Auren wannan yarinyar sare ko sare zan yi garkuwa da nonuwanta da daddare in yayyanke su, kamar yacce macen aka aura mata wacce wanda ba ta so take daba mai ko ta yanke masa indiniya. To ni ko sare zan yi mata, wallahi zan yi ciri da mamulanta in yi gaba da su. In ya so sai a tashi da safe a ga wannan ɗinta. Dan me za a ce dole sai na haɗa gado ɗaya da abin da ba zaɓi na ba? Kowa ya je ya nemi daidai shi, ai haka rayuwar take. Amma ku saboda ƴan yaɗa masifa ne sai guwa kuke yi a aure ta da bugu wani tsinannen invitation na sharri, mutane suna wai fatan alkhairi daga wasa. Allah ya sa a zo a to ni ban da wannan lokacin da za a zauna ana interview, ana zunguro min da bidiyo, ana min bidiyo ta tsakiya an haka irin a dawware na aulakance, me yasa ka kashe matarka? To kar ma a soma.
Wannan maganar da kuka saurara daga bakin Idris Mai Wushirya ya yi ta ne tun kafin kotu ta yanke wannan hukuncin, wato hukuncin aurensa da wannan baiwar Allah, wato Abasiya, wadda ake wa laƙabi da 'yar guda. To amma kuma akwai abin lura, abin nazari, abin da ke buƙatar a yi masa kallo na tsanaki akan wannan magana da Idris Mai Wushirya ya faɗa, domin ko duk mai hankali zai iya gano cewa akwai hatsari a wannan al'amari, tunda da bakinsa ba sa shi aka yi ba ya faɗa cewa idan aka aura masa wannan baiwar Allah kafin safiya zai ɗauko wuƙa a cikin dare ya yanke mata nonuwanta, sai dai kawai in gari ya waye a same ta babu nonuwa. Sannan kuma kamar yadda kuka ji ya faɗa cewa baya fata a zo ana ɗaukarsa a bidiyo ana masa tambayoyi cewa mai yasa ya kashe matarsa, ya aka yi ya kashe matarsa. Kenan dai bayan ya yanke mata nonuwa zai ma iya kashe ta ya raba ta da duniyar baki ɗaya. Don haka Malam Bahaushe ma akan irin wannan ya ce gudun kar a yi to kar a fara, domin kuwa da alama zai iya aikata irin wannan abin da ya faɗa idan har aka saki aka aura masa ita. Al'amarin nan na Idris Mai Wushirya da wannan baiwar Allah wato 'yar guda, a halin yanzu kaf Najeriya babu wani labari da yake kai kawo kamar sa. Babu wani labari yanzu da ya fito daga nan yankin arewacin Najeriya ya kutsa ya shiga har kudancin Najeriya, daga nan ya tsallaka ya shiga ƙasashen Afirka har ma wasu sassa daga cikin ƙasashen duniya, kamar wannan labarin na auren Idris Mai Wushirya da wannan 'yar wada wato Abasiya 'yar guda. Gidajen jaridu da dama ba ma iya na arewacin Najeriya ko na kudancin Najeriya kaɗai ba, har da na wasu sauran ƙasashen sun wallafa wannan labarin na auren Idris Mai Wushirya da 'yar guda. Sai dai amma abin da dukkan sauran gidajen jaridun suke faɗa shine kotu ta tilasta wa Idris Mai Wushirya auren 'yar guda. Ma'ana dai a cewar gidajen jaridun, kotu ta tilasta Idris Mai Wushirya, ta tirsasa shi akan dole ko yana so ko baya so sai ya auri wannan baiwar Allah wato 'yar guda. Wannan shine abin da dukkan gidajen jaridun suke wallafawa akan wannan al'amari.
Babu kotu a Najeriya da ta isa ta tilastawa wani ya auri wani. Tilastawa Ashiru Mai Wushirya ya auri 'yar guda ɗaya ya saɓa wa doka. A halin da ake ciki yanzu, shugaban ƙungiyar lauyoyin Najeriya ya yi kira da babban murya da kotu ta dawo ta duba wannan hukunci da ta yanke wa Ashiru da kuma 'yar guda ɗaya. A cewarsa, akwai kuskure a wannan hukunci da aka yanke, saboda babu inda a dokar Najeriya ya ce za a iya tilastawa mutane su yi aure.
To yanzu, oke, daga acting a film, kawai kai ne a film ka zo ka yi rawa da ɗan wada, ko kin yi rawa da ɗan wada, ko kun yi ko wani wannan da ɗan wada, shikenan kawai sai a ce a gaske kuma sai ka auri ɗan wada, sai kin auri ɗan wada, ko sai ka auri ƴar wada. Ni abin ma gabaki ɗaya yana ma ɗaure mini kai.
Hakika wannan shine abin da ya shiga ko'ina da ko'ina a duniya, cewa kotu ta tilasta wa Idris Mai Wushirya auren 'yar guda. Kotu ta tirsasa Idris Mai Wushirya akan dole sai ya auri 'yar guda. To amma shin da gaske kotu tilasta musu auren ta yi ko kuwa a'a za a yi musu auren ne a bisa ra'ayinsu, a bisa sansu? Bari ku ji wannan maganar daga bakin lauya Barista Nura, wanda akan idansa aka yi shari'ar, wato ba labari aka bashi ba, a gabansa aka yi komai, wato shi shaida ne na gani da ido.
Saɓanin abin da wasu daga cikin gidajen jaridu suka wallafa da abin da ake ta yaɗawa a social media cewa kotu ta ba da umarni wa hukumar Hizba da ta ɗaura Mai Wushirya aure da 'yar guda ɗaya, wanda dukkanin wanda ya ji wannan Zai ga kamar akwai tursasawa a ciki, wanda kuma wannan ba shine hakikanin abin da ya faru ba. Cikin ikon Allah yau ina kotu, akwai kes ɗin da ya kai ni, sai kuma aka kawo Idris Mai Wushirya da shi da guda ɗaya, kuma aka yi wannan hukuncin a gaban idona. Hakikanin abin da ya faru shine Mai Wushirya da shi da guda ɗaya an kawo su gaban kotu ne yau domin a karanta musu hukunci sakamakon sun ansa laifinsu a lokacin da aka gurfanar da su. So kafin mai shari'a ta yi hukunci, ta tuntuɓi Mai Wushirya cewar ran da aka gurfanar da shi a gaban kotu ya faɗa wa kotu cewa a shirye yake da ya auri 'yar guda ɗaya, yana santa. So don haka sai kotu ta waiwaye shi akan wannan magana cewa da gaske ne yana son 'yar guda ɗaya har yanzu? Mai Wushirya ya ce haka ne. Har ila yau mai shari'a ta sake tambaye shi har yanzu yana kan bakansa na cewa zai auri 'yar guda ɗaya kamar yadda ya shaida wa kotu a zaman da ya gabata. Mai Wushirya ya tabbatar wa kotu cewa lallai haka ne, sai dai ita 'yar guda ɗaya ta ce ba za ta aure shi ba sai idan yana da gida. Don haka sai kotu ta waiwayi 'yar guda ɗaya, ta tambayi 'yar guda ɗaya akan za ta iya auren Mai Wushirya ko ba ta iya aurensa ba. Ta ce gaskiya ne, ita ta ce ba ta iya auren wanda ba shi da gidan kansa ba. Sai mai shari'a ta ce to ai wannan mai sauƙi ne, idan har 'yar guda ɗaya ta amince za ta auri Idris Mai Wushirya kamar yadda shi ya ce ya yadda zai aure ta. Maganar gida da sauran sharuɗa na aure dole dama sai an cika su sannan a ɗaura masa aure. Kawai abin da ake so ta faɗi cewa ta amince tana son shi za ta aure shi ko ba ta aure shi ba. So a nan sai 'yar guda ɗaya ta shiru bata amsa ba. Mai shari'a ta sake tambayar ta, kina son shi zaki aure shi ko ba ki aure shi ba? Sai 'yar guda ɗaya da farko ta ce a'a. Har mai shari'a take cewa to ke yanzu kamar wannan ya ce yana son ki, ki ce baki son shi, menene dalilin ki? Aka ɗan yi raha aka yi dariya. Daga baya dai ita ma 'yar guda ɗaya ta ce ta amince tana son shi za ta aure shi. Sakamakon wannan ne mai shari'a ta yi hukunci da cewa ta yi niyyar ta musu hukunci na laifin da suka aikata, amma tunda har sun amince za su auri junansu, ta ba da umarnin a ɗauke su a kai su hukumar Hizba a cika dukkanin sharaɗin da ya kamata a kuma ɗaura musu aure. Wanda ma a cikin hukuncin mai shari'a cewa ta yi shugaban hukumar Sanso Board, wanda su ne suke tuhumar Mai Wushirya da ita 'yar guda ɗayan, shine ta ba da umarnin ya zo kotu ya ɗauke su ya tafi da su hukumar Hizba. Idan kuma aka je hukumar Hizba ya kasance tsakaninsu sun nuna cewa ba sa buƙatar su yi aure ko kuma sun canja magana akan yadda suka nuna a gaban kotu cewa maganar aure ba sa so su yi, to mai shari'a ta ce a dawo da su a gaban kotu sai ta yi musu hukuncin da ya kamata a ce ta musu, wanda ta ɗaga musu kafa sakamakon sun yadda kuma sun amince za su yi aure.
Wannan labarin da ake ta yaɗawa a duniya cewa kotu ta tilasta Idris Mai Wushirya akan dole sai ya auri wannan baiwar Allah 'yar guda. Abin ya matuƙar fusata barista, domin ko shi akan idonsa aka yi shari'ar, kuma ya ga ana yaɗa abin da ba gaskiya ba ne. Bari ku ji abin da barista ya fito a fusace ya faɗa.
Wato duk yadda za a yi wa mutane bayani don su fahimci wani al'amari, wani yana nan shi kuma ƙoƙarinsa dole sai ya cusa musu wani ra'ayi da wata fahimta da zai hana su su fahimci menene hakikanin gaskiya game da wannan al'amari. Kuma abin da zai baka mamaki shine shari'o'i da suke ɗaukar hankalin mutane irin waɗannan za a iya yin su har a gama su baka ga wani ɗan jarida ya ɗauki kayan aikinsa ya je har kotu ya ji abin da yake faruwa ba. A'a, zai tsaya daga gidan jaridar sa ne kawai lokacin da aka yi wannan shari'ar aka gama ko ma ba a gama ba a wata gaba, kawai zai kira wanda kila ma ba shi da alaka da wannan shari'ar ya masa tambayoyi, duk irin ansoshin da ya samu kuma ba zai tantance su ba daga ita wannan kotun ko daga mutanen da suke da ruwa da tsaki da wannan shari'ar. Zai zo ya ci gaba da wallafawa da yaɗa wa mutane abin da kuma shi karan kansa bai da tabbas a kansa. Ko kaɗan ba laifi ba ne ga ɗan jarida idan ya tafi kotu ya je ya zauna ya saurari abin da yake faruwa a shari'a. Idan ma har bai fahimci abin da ya faru ba, akwai lauyoyi a gurin nan, akwai ma'aikatan kotu. To amma da dama gidajen jaridun nan ba za su yi haka ba. Sai dai kawai su ɗauki labarin su datse shi su faɗi abin da suka san zai ɗauki hankalin mutane ba tare da sun bibiya ko kuma sun san menene asalin abin da yake shine na gaskiya ba. Sakamakon abin da wasu jaridunmu suka wallafa, yanzu har jaridun da suke na kudancin Najeriya wanda su dama irin wannan bayanan suke buƙata, an ce an tirsasa wasu mutum biyu su aure. Haka suke ta ɗauka wannan magana suke ƙara bata wata mummunar fasara, tunda su dama suna kallon musulunci a matsayin wani addini ne da yake takura rayuwar mutane, wanda kuma koda akan kuskure kuka ɗauko wannan labarin kuka yaɗa shi, sakamakon bayanan da aka yi muku ya kamata a ce kun fahimta, amma har yanzu wasu suna kan bakansu suna ƙara fito da wasu sababbin labarai da suke goyon bayan cewa lallai tirsasa Mai Wushirya aka yi da 'yar guda ɗaya su aure. Baya ga cewa wannan labarin ba gaskiya ba ne kamar yadda muka faɗa a baya, abin da ya kamata mutane masu ƙara ganewa shine Mai Wushiryan nan da aka gurfanar da shi a gaban kotu fa yana da lauya.
A gaban lauyansa aka fara shari'an nan, a gaban lauyansa aka ƙare. Ita kanta 'yar guda ɗaya tana da lauyanta wanda ba ma lauya ɗaya ba ne yake kare su. Shi mai wushirya yana da lauyansa, ita ma tana da lauyanta. Kuma a gaban lauyoyinsa aka fara shari'an nan, a gaban lauyoyinsa aka ƙare. Dukkanin abubuwan da aka yi akan idan lauyoyinsa aka yi. Ka kuwa kai da ba gaban ka aka yi ba kake cewa tilasta musu kotu ta yi su aure. Duk yadda ka kai ga kana so ka kare su ko ka tausaya musu ko ka tausaya ma shi mai wushiriyar da ake cewa an tilasta masa dole sai ya auri 'yar guda ɗaya. Yana da wakilci na lauya, lauyan sana zaune akai komai. Ita ma 'yar guda ɗayan nan lauyan ta yana zaune akai komai a gabansa. Su da kansu suka amince suka yadda cewa za su yi auren.
To yanzu dai akan wannan al'amari tuni shirye-shirye sun yi nisa, kuma kamar yadda shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya faɗa, cewa za a ɗauki jini na Idris Mai Wushirya da 'yar guda a fara yin gwaji tukunna. Wato za a yi gwaji na cutar HIV da hepatitis da genotype da gwajin juna biyu wanda za a gano shin tana da ciki ko ba ta da ciki, da kuma gwajin ƙwaya wato wanda za a gano ko suna shan ƙwaya.
Za mu kai su asibiti wanda zantan doka ce a jihar Kano za a aure sai an je an yi bincike na wasu ɓangarori guda biyar. Akwai genotype, akwai HIV, akwai pregnancy, akwai wasu abubuwa kuma kamar su abin nan hepatitis B da kuma abin nan drugs test da ake yi. Waɗannan za a yi bincike waɗannan guda biyar.
To yanzu dai an kai ango da amarya gurin ɗaukar jini domin yin wannan gwaje-gwaje. Har ma an ɗauki jinin amarya wato Abasiya 'yar guda, shi ma ango Idris Mai Wushirya an ɗauki nasa.
Tsaya ka ebe man jini wanga tsaya.
Ke tsaya wanga.
Ya haƙuri ya
Ba shi haka nan niya.
Wallahi alhamdulillah ya gida. Kuma ba abin da za a ɗaure.
Allah kuɗin matse mana hannu.
A ake amarya aure ne fa. Mai wushirya burin ki Allah zai cika miki, tsaya ai genotype.
Bawa da Allah.
A'a ban A'a me haka?
Na riƙe zaɓi. Ya haƙuri a basiya.
San yadda zan ji ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ba wai wannan.
A'a tsaya ki rufe
Ki sa hannu. In kin sa hannu za a samu matsala fa. Ki tsaya.
Ki tsaya.
Ki tsaye da hannu. Ya haƙuri.
A'a.
Ya haƙuri. Tsaya, tsaya an gama za a ɗauka. Tsaya a zuƙa.
Tsaya ka ebe man jini wanga tsaya.
Ke tsaya wanga.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ba shi haka nan niya.
Allah sarki, wallahi abin mata wata fuskar abin tausayi. To bayan dai an gama kwasar jinin 'yar guda, har ma tana korafin cewa kar fa a kwashe mata jini gaba ɗaya. Yanzu shi ma bari ku ga yadda aka kwankwaɗi jinin ango, domin dai dukkansu a yi musu waɗannan gwaje-gwaje a kuma tabbatar da lafiyar kowane ɓangare.
Zan zo na kusa da ashirin nan ciki a kusa. Har a fasa mu jini da zai.
Jiya ma sai da aka mun ƙara ruwa. To wai shi genotype din dole sai an yi sa?
Dole. To ai shi ne wanda za a tabbatar da lafiyar ka.
Haihuwar me?
Ai saboda
Tabbatar da ɗinka yanzu in ka zama AS ta zama AS shi ke na aure ya
Ga Allah ina tsoron allura.
Ya haƙuri. A'a bari mu matse ne. Ɗan jinin za a ɗauka kaɗan.
Ya hannu haka mana.
Sannu. Nisa a kai.
Ban taɓa zaton zan yi wannan abin nan kusa ba a duniya.
To gashi nan dai zaka yi akan yar guda ɗaya.
Abin da yake hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahi ba na ƙaunar allura.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan ta'adda sun sake kashe jami'an tsaro a Zamfara. Wasu 'yan bindiga sun kai mummunan hari a yankin Tsafe na jihar Zamfara, wanda a nan take suka kashe jami'an tsaro har takwas, ciki kuwa har da 'yan sanda guda biyar, da kuma jami'ai 'yan sa-kai guda uku, wato Community Protection Guards. Wannan mummunan al'amari dai ya faru ne a ranar Alhamis kusa da wani ƙauye da ake kira ƙauyen Gidan Giye, wanda yake akan hanyar Gusau zuwa Funtuwa. Kuma rikicin ya faru ne lokacin da jami'an tsaro ke ta yin sintiri a yankin domin kare matafiya saboda yawan farmaki da 'yan ta'addan ke kawowa a kowane lokaci. Wani bawan Allah mazaunin yankin mai suna Ya'u Musa ya ba da labarin yadda lamarin ya faru, inda ya ce 'yan bindigar sun kwakwanta ne sun ɓuya a gefen hanya daga ɓangaren cikin daji, wanda sai da motar jami'an tsaron ta zo daidai inda suke, Sannan suka fito suka buɗe wuta, wanda a nan take suka kashe kowa da kowa da ke cikin wannan mota ta jami'an tsaron. Ma'ana dai 'yan ta'addan kwanton ɓauna suka yi wa jami'an tsaron. A ƙasashen da aka ci gaba, idan jami'in tsaro ya mutu, musamman a lokacin da yake ƙoƙarin kare ƙasarsa da al'ummar ƙasarsa, yana samun wata irin girmamawa ta musamman da karramawa daga gwamnati. Sannan iyalansa waɗanda ya bari har abada ba za su yi talauci ba, ba za su nemi wani abu su rasa ba. Gwamnati za ta ɗauke musu komai fiye ma da buƙatunsu. To amma shin jami'an tsaron da 'yan ta'adda ke kashewa a Najeriya suna samun irin haka kuwa?